To fa wata sabuwa yanzu-yanzun Sadiq Sani Sadiq ya aika wa shugaban ƙasar Najeriya zazzafan saƙo. Idan ba ku manta ba, shi dai wannan shahararren jarumi a masana'antar Kannywood, lallai a kwanakin baya ya fito inda ya aika ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zazzafan saƙo, wanda kuma a wannan lokaci saƙon da ya aika ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta, wanda har wasu ma suka fito ƙuru-ƙuru inda suke zargin an kama wannan fitaccen jarumi Sadiq Sani Sadiq, amma kuma daga baya ya fito ya ƙaryata, inda ya ce kwata-kwata babu wanda ya kama shi, yana nan cikin ƙoshin lafiya, wanda kuma ana gani kamar daga wannan faifan bidiyo Sadiq Sani Sadiq lalle ba zai ƙara sakin wani sabon bidiyo ba, sai dai kuma lalle gashi yanzu ya saki wani zazzafan bidiyo wanda ya fi na baya zafi, inda Sadiq Sani Sadiq cikin wannan faifan bidiyo ya fito ƙuru-ƙuru ya bayyana, inda ya ce yana kira ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu lalle ya sai mishi bindiga AK-47 koko AK-49, sannan kuma a je a mai training irin na sojoji. Shi yanzu ya riga ya ba da rayuwansa, inda ya ce lalle zai shiga cikin sojoji a wannan gwagwarmayar da shi. Sannan ya kira ga shugaban sojoji Christopher Musa, wanda yake ministan tsaro a halin yanzu, lalle shi ma ya kamata a ce ya ɗauko ɗanɗansa ya ba da, wanda kuma shi ma yanzu a sa shi cikin wannan tsari na sojojin Najeriya. Sannan kuma ya kira ga Nuhu Ribadu, ya ce a matsayinsa na tsohon ɗan sanda wanda lalle ya san duk wani abu da ya shafi matsala na tsaro a ƙasar nan tamu Najeriya, to lalle shi ma ya ɗauko ɗanɗansa ya ba da, inda ya ce lalle wa'innan mutane in dai sun ba shi haɗin kai 100%, to shi ma ya yarda zai sai da rayuwarsa. Kuma wannan 'yan ta'adda ya ce lalle in har aka tunkare su, to in Allah ya so yarda cikin kashi 10, in Allah ya so yarda za a magance kashi 9, zai zamanto matsalar 'yan bindiga a Najeriya kashi 1 ne. Sai dai mutane da dama suna kallon wannan shawara da Sadiq Sani Sadiq ya bayar shawara ce mai kyau, to amma kuma shugabannin ƙasar nan, musamman ma na arewacin Najeriya, za su ji haushin wannan shawarar da ya bayar. Idan ba ku manta ba, domin dai kafin Sadiq Sani Sadiq ya fito ya ba da irin wannan shawara, lalle a kwanakin baya an samu wasu da dama wanda suka fito suka ba da irin wannan shawarar, wanda kuma cikin su haɗa wani sojan Najeriya guda ɗaya, wanda daga baya kuma aka samu matsala cewar lalle an yaɗa jita-jitan cewar wannan sojan an kore shi daga aiki dan ya fito irin wannan kalamai, wanda kuma a dokar ƙasa wannan kalamai ba laifi ba ne, shawara ce mai kyau. To amma kuma yake lalle an san cewar duk irin waɗannan wanda ake turawa suna fuskantar sojoji gaba da gaba domin su samu su kawo wannan ƙarshen ta'addanci, an san cewa lalle 'ya'yan talakawa ne. To amma kuma ko da wani lokaci dama wannan ƙin gasken da ake a ƙasar nan tamu Najeriya duk shine ya jefa mu cikin wannan matsalar da muke ciki. Amma ni na tabbatar yanzu inda ce shugabanninmu za su yarda da gaskiya 100%, sannan masu kuɗin mu su yarda da gaskiya, sannan manya-manyan malaman mu su yarda da gaskiya, don Allah ya so yarda duk wannan matsalar da muke ciki za mu fita daga cikinta, su kansu talakawa su yarda da gaskiya. To amma yau zaka ga a ƙasar nan tamu Najeriya babu wanda zaka ga mai gaskiya da daidaita ita gaskiya yanzu sai dai na dole, wanda idan mutum ya ƙi Allah, ya ƙi manzon Allah, sannan kuma ya ƙi abin da shugabanni suka faɗa, in ya je tafka mummunan laifi, to su jami'an 'yan sanda da wuri zaka ga sun kama shi, wanda kuma a gurfanar da shi a gaban kotu, ko yana so ko da bai so, lallai sai an hukunta shi daidai da laifin da ya aikata. Amma ni na tabbatar yanzu duk irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya, kin Allah yake kawo su da kin manzon Allah. Domin kuma inda lalle mutanen mu sun yarda da gaskiya, ko su talakawa da suke gani suna cikin wannan kunci da wahala a wannan ƙasar tamu Najeriya, ni na tabbatar da sun samu sauƙin sa 100%. Yau zaka ga ko biki ake na manyan masu kuɗi da kuma manyan 'yan siyasan nan, kai hatta ko jaruman Kano da su in suna biki, za ga suna haɗa kansu. Kowa in ya zo wajen wannan biki za ga wani ya ɗauki miliyan 1 ya ba da gudunmawa, wani miliyan 2, wani 500,000, haka za ka ga suna ma junansu abin arziki. Amma mu talaka ire-ire na, za ka ga in ana biki wanda da ₦500 ba zai iya bayarwa ba saboda hasada da baƙin ciki kar ya taimake ka, wanda kuma rashin wannan taimako da ba ma yi ma kanmu duk shine jefa mu cikin irin wannan halin. Yau zaka ga ko mai kuɗi ne bai da lafiya, ko ɗan siyasa, ko su 'yan wannan masana'anta na Kano, za ga Allah Allah yake a yi mishi karo. Kuma kamar yadda Hausawa suke cewa, ai dama da karo karo giya tafi kowa nama. To wannan magana shine hakikanin magana ta gaskiya. In dai ana yin karo karo, to duk wannan wahala da muke gani muna sha ba za mu taɓa shan ta ba. Yau zaka ga ko asibiti ne ka je ka ji ana cewa mutum bai da kuɗin magani, to zaka ga talaka ne, wanda kuma wani lokaci Sai ya fito ne ya bara da kira samu a samu wannan kuɗin magani. Wani ma a ƙarshe sai ga wannan kuɗin maganin bai samu ba. Kana ji kana gani, wanda kake jinyar nan a ƙarshe ya faɗi ya mutu. Abinda ke faruwa kenan ko da wani lokaci. To lallai ya kamata talakawa, kamar yadda muke kira kullum, lallai a fito a haɗa kai, domin haɗin kai ya fi komai daɗi. Domin ko su wannan 'yan bindiga da ake gani haka a zahiri suna zuwa suna kawo harare har suke samun nasara akan mu talakawa, ba wani abu ne yasa suke samun nasarar nan ba, a'a, wannan haɗin kai da suke yi da shi. Amma matuƙar aka ce yanzu kansu ya riga ya rabu, ba su son gaskiya, to babu yadda za a samu nasara. Kuna gani duk inda wannan 'yan bindigan za su kai hari, suka yi ƙungiya ne su 10 ko su 20 ko su 30, su tunkari wuri, kuma a ƙarshe za ga duk inda suka tunkara lallai sun samu wannan nasara. To haka mu ma talakawa ya kamata mu haɗa kanmu guri guda. Duk inda muka san 'yan bindigan nan suna kawo hare-hare, to lallai mu ma mu ƙoƙari mu mallaki bindiga ko da harba ruga ne. Kuma duk wani jami'in soja zai zo ko ɗan sanda ya ce zai mana barazana akan cewa lallai ba za mu yi amfani da wannan bindiga ba domin kare kanmu, to kar mu suke mu saurare sa. Matuƙar kanmu ya riga ya haɗu, to lallai babu wanda isa ya bata mana tsari. Amma in muka kuskura kanmu ya haɗu, ko kuma wani munafiki daga cikin mu ya zagaya ya je ga mu sojoji cewa mu 'yan ta'adda ne, to lallai daga wannan lokaci an riga an samu gagarumin matsala wadda kuma ba za mu iya maganin ta ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon na kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Ƙarshe a Najeriya, to ga shawarwari don da zan bayar. In dai aka bi waɗannan shawarwarin, na tabbata matsalan tsaro in Allah yarda ko ba a zo ƙarshen shi ba, to zai ragu kashi 80. Na farko shine, ni a matsayina na Sadiq Sani Sadiq, na ba da rayuwata, na ba da kaina, na yarda a ba gwamnati ta ba mu AK-47 ko AK-49, a mana training na wata ɗaya, a haɗa mu da waɗannan sojojin da suke faman gwagwarmaya ba dare ba rana, da waɗannan 'yan sanda da civil defense da 'yan Civilian JTF da suke faman gwagwarmaya wajen ganin an kawo ƙarshen tsaro. A mana training, a zuba mu a daji mu fuskanci waɗannan yaran. Sa'o'inmu ne ai, wasu ma ba su kai mu ba, ba su kai mu mind ɗin da za a fito a yi yaƙin ba wallahi. A mana training, a haɗa mu da su, a zuba mu a dajin. Ba za mu dawo ba insha Allahu sai mun tabbatar mun kai ƙarshen su. In a nan gurin an kai ƙarshen mu, fine. In mun dawo da ran mu, falillahi alhamdu. Allah ya sani mun yi wannan gwagwarmayar ne domin mu kawo ƙarshen ta'addancin da yake fama a arewacin Najeriya. In har ni na yarda a matsayina na Sadiq Sani Sadiq zan fito a yi wannan gwagwarmayar, ina kira ga waɗannan mutanen. Na farko shine shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tunda shi ya tsufa ba zai iya yi ba, mun yafe mishi ya zauna, amma ya turo mana ɗan shi Seyi Tinubu, ya zo shi ma ya ɗauki makami, a mushi training, a zuba mu a daji tare da shi, tunda shi ma ɗa ne, ɗan Najeriya ne, kuma mahaifin shi shine shugaban ƙasar Najeriya. Duk da su ake duk wani abu da yake faruwa a nan Najeriya. Mutum na biyu shine Christopher Musa, ministan tsaro na Najeriya, tunda soja ne shi, yana da experience, a ɗauke shi shi ma a ba shi makami, ya zo ya joining ɗinmu, a haɗa mu tare da shi, ya shige mana gaba, mu bi shi a yi wannan yaƙin. Mutum na uku shine NSA Nuhu Ribadu, tunda tsohon ɗan sanda ne, yana da experience, shi ma ya zo ya ɗauki bindiga, shi ma a zuba mu a daji tare da shi. Ina so in tuna muku 'yan Najeriya, a shekarun baya kaɗan ba da nisa ba, a gwamnonin Najeriya akwai wanda ya zo ya wuce gaba, kusan su biyu ne ma suka wuce gaba suka shiga daji wajen fatattakan 'yan ta'adda. To me yasa gwamnonin yanzu su ba za su iya yin haka ba? Idan ma su ba za su iya yi ba, duk jihar da za mu je, shi gwamnan in ba zai je ba, ya turo mana ɗan shi, ɗan shi ya ɗauki bindiga, mu shiga dajin nan mu fatattaki yaran nan. Na tabbata idan aka yi haka za a samu sauƙi akan wannan matsalan tsaron da muke fama da shi. Sannan waɗannan yara masu ƙwazo da suke fama a fagen daga ake kashe su babu gaira babu dalili, na tabbata zai zo ƙarshe in dai har waɗannan mutane uku za su zo su shiga gaba, mu bi su a baya a yi abin nan. Duk jihar da muka je akwai sarakunan baka, akwai sarakunan dawa da mutanensu, a ɗauko su a ba mu AK-47, ba wai a ba mu wannan pump action ko wani harba kalaɓe ba, a'a, a ba mu bindiga mai kyau, a mana training. Wallahi tallahi ina da mahan ɗin da zan bi in shiga aje a yi wannan yaƙin. Shin shugaban ƙasan Chadi ya aka ya mutu? A ina ya mutu? A fagen daga, wajen gwagwarmaya, wajen yaƙi da 'yan ta'adda. Me yasa mu a nan kawai za a tura 'yan ƙananan yara kawai a ta kashe su babu gaira babu dalili? Sannan salarin da ake biyan su bai taka kara ya karya ba. Sun haƙura da jin daɗi, sun haƙura da 'yan uwansu da iyalansu, sun shiga daji suna yaƙi, sannan ana sabotaging effort ɗinsu. Wannan ba daidai ba ne. In dai za a yi hakan, wallahi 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 ni na yarda Na ba da rayuwata a zo a yi gwagwarmayar nan. Duk wani ɗan gwagwarmaya da ya kwana ya tashi a arewacin Najeriya ko a Najeriya baki ɗaya, da kuɗin da arewan duka, a zo a haɗa a zuba mu a daji, a mana training, a ba mu makami. Ka gani in wannan takaddama bai zo ƙarshe ba. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan zaluncin na shugabanni. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan ta'addancin da muke fama da shi a arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Allah ka ba mu ikon faɗin gaskiya. Allah ka ba mu ikon tsayawa akan gaskiya ko da daɗi ko babu. Na gode.